Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Sa Maza Gudu. Littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini wanda ne Shiraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Littafi na biyar da za ku saurara daga nan. Amma kafin nan kana manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. In ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a littafi na huɗu. To yanzu ga littafi na biyan nan za mu tashi a inda muka tsaya. Ita kuwa mahaifiya ta rugowa ta yi da gudu ta rungume ni kuma ta fashe da kukan farin ciki bayan an bani kambun sarauta na gasa, wato mahaifina da kansa ya kwance kambun daga jikin hannunsa ya ɗaura a nawa. Sai mutane suka ruɗe da kabbara aka ci gaba da yi min jinjina. A lokacin ne mahaifina ɗaga kansa da hannayensa sama a yi wa Allah godiya cikin matuƙar farin ciki da ya sanya ɗansa ya gaje shi. Kwatsam ana cikin wannan ɗimbin farin ciki ne aka hango wani mahayi ya dirfafo cikin garin a guje bisa wani ingarman doki. Tun daga nesa a gane cewa baƙo ne kuma yana sanye da tufafi irin na dakarun birnin Kisra. Da isowar wannan badakare dab da sarkinmu sai ya tsayar da dokinsa ya sauko ƙasa da sauri ya zube a gaban sarki ya kwashi gaisuwa, kana ya ce, "Ya shugabana, Sarki Zaldas ibn Auzir na birnin Kisra ya aiko ni gare ka da wasiƙa, ni manzo ne daga gare shi, don haka ina jiran amsar da zan maida masa." Ko da gama faɗin hakan sai badakaren ya sanya hannu cikin aljihun rigarsa ya fiddo wasiƙa a cikin fata mai inganci da daraja ya miƙa wa sarkin namu. Nan take kowa da ke wajen ya cika da ɗimbin mamaki da tsoro saboda wannan ne karo na farko da ƙasar Kisra ta aiko da manzo zuwa birnin Nurul Islam. Hannun sarkinmu na karkarwa ya karɓi wasiƙar ya warware ta, sannan ya fara karanta ta a fili yadda kowa ke iya sauraro kamar haka. Wasiƙa daga hannun sarkin sarakuna mai daraja ta ɗaya kuma mai birnin Kisra Zaldasi bin Auzir zuwa ga Sarki Hayat Usman na birnin Nurul Islam. Bayan gaisuwa da fatan alheri, ina mai farin cikin gayyatar ku karo na farko zuwa ƙasata domin halartar gasar farauta irin wacce ba a taɓa yin kamar ta ba a wannan nahiya gaba ɗaya. Saboda girman wannan gasa ne ya sa na yi alwashin sai na gayyaci duk ƙasashen da ke nahiyar nan har da taka ƙasar wacce ba mu taɓa hulɗa da ita ba. Ka sani cewa duk jarumin da ya lashe wannan gasa yana da zaɓi uku, ko dai na raba ƙasa ta biyu na bashi rabi ya mulka, ko na bashi dukiyar da zuri'arsa gaba ɗaya har su ƙare ba za su yi rashi ba, ko kuma na bashi riƙon kasuwancin nahiyar nan gaba ɗaya. Lallai ka tsaya ka tantance ka zaɓo jarumin da ka tabbatar da zai iya shiga wannan gasar, saboda haɗarinta daidai yake da tunkarar ajali. Duk jarumin da ya zo birni na ya je yanayin wannan gasa kuma ya tsorata ya ce ba zai iya ba, hukuncin kisa ne a kansa. Ko da sarki ya zo nan a zancensa sai hankalin gaba ɗayan jama'ar garin ya ɗugunzuma ainun, shi kuwa sarki sai ya kama murmushin mugunta da farin ciki, ya dubi mahaifina Uraisu ya ce, "Ai shi kenan, ‘yar manuniya ta nuna, babu wanda ya fi cancanta da ya wakilce mu a wannan gasa sama da ɗanka Hibairu, tunda yanzun nan ya zama sarkin mafarautanmu, ma'ana ya gaje ka." Ko da jin haka sai mahaifina ce, "Haba ranka ya daɗe, ya za a yi a tura Hibairu zuwa wannan gasa wacce za a tara manyan jaruman duniya, alhalin shi yaro ne ƙaramin ɗan shekara 18 kacal? Kada ka manta fa cewa shi ne babban ɗana kuma babu wanda zai iya karɓar matsayinsa daga cikin ƙannensa, shi ne kaɗai zai iya ci gaba da riƙe wannan babbar sana'a tamu ta farauta a wannan birni namu mai albarka, tunda ni yanzu girma ya fara kama ni. Sarki Zaldashi bai faɗi yanayin wannan gasa bare mu san irin haɗarin da ke cikinta. Ba ka tunanin cewa idan muka tura Hibairu tamkar mun tura shi zuwa farautar ajalinsa ne?" Ko da mahaifina ya zo nan a jawabinsa sai gaba ɗayan shauran jama'a suka koyi da bayansa suna masu nuna cewa ba su amince da a tafi da ni ba zuwa wannan gasa. Al'amarin da ya sa ran sarkin mai ɓaci kenan, ya daka tsawa kowa ya shiru, sannan ya ce idan har Hibairu ba zai je wannan gasa ba sai dai mahaifinsa ya wakilce shi, tunda ba ma da wani gwarzon jarumi masanin farauta da ya kai ɗaya daga cikinsu. In ba haka ba kuwa sai dai a fasa tura kowa, in ya so Sarki Zaldasi ya ɗauki matakin da ya ga ya dace a kanmu. Ko da jin wannan batu sai ran mahaifina ya ɓaci, ya dubi sarki a karo na farko a zamantakewarsa ya daka masa tsawa ya ce, "Ban taɓa sanin cewa ƙiyayyarka a kaina da ahalina ta kai haka ba sai yau. Yanzu saboda kawai ka ga bayana ka yadda a yi asarar ɗaruruwan rayukan jama'a a garin nan, shin ka manta ne cewa kai musulmi ne wanda bai yadda da a zubar da ɗigon jinin mumini ba a banza? Shikenan tunda abin ya zo da haka, ni na amince zan wakilci garin nan a wannan gasa domin ba ni da wani burin da ya fi da na Ba ni da wani burin da ya fi ɗana ya gaje ni kuma ya ci gaba da ƙarfafa tattalin arzikin garinmu. Ko da jin wannan batu sai jama'a suka ruɗe da shewa suna masu nuna gamsuwarsu. Kawai sai aka ga na kama hannun mahaifina na ja shi zuwa can gefe ɗaya inda babu wanda zai ji abin da za mu tattauna. Sannan na dube shi cikin natsuwa na ce, ya kai abbana, shin ka manta ne ka gaya min cewa akwai wani babban nauyi akan gaba ɗayan mutanen garin nan wanda a ranar gobe kiyama sai Allah ya tuhume mu a kansa? Wannan nauyi kuwa ba na komai ba ne face na yaɗa addinin Allah a wannan nahiya. Saboda tsoron karya doka da yarjejeniyar da ke tsakaninmu da manyan ƙasashen nahiyar nan ne ya sa muka kasa tallata addinin Allah a gare su. Na sani cewa ka ɗauki alƙawari ga iyayenka da sarkinmu da ya gabata cewa za ka kiyaye wannan yarjejeniya, to amma ai ni ban ɗauki wannan alƙawari ba a gare su ko a gare ka. Ka sani cewa wannan gasa da zan je na yi ita ce kaɗai hanyar da zan yi amfani da ita wajen yaɗa addinin Allah ga sauran ƙasashen. Na sani cewa gasar da za a yi wahalarta da haɗarinta ya fi gaban tunanin kowa, ƙarfi ko tsafi ba zai sa mutum ya samu nasara face ga taimakon Allah. Zan roƙi Allah akan ya bani sa'a da nasara a cikin wannan gasa. Idan ko ne nasara a gaban miliyoyin jama'a da suka taru daga sassan duniya, zan faɗi cewa babu wanda ya bani sa'a da nasara a cikin wannan gasa face Ubangijin Musulunci. Kaga kuwa ko kashe ni aka yi a wajen, na gaba samun nasara game da babban rabo, domin mutuwar shahada zan yi. Tabbas idan na faɗi hakan miliyoyin jama'a za su yi imani su karɓi addinin Musulunci. Ya kai abba na, shin kana so na samu wannan shahada ko kuwa ka fi son mu tafi lahira da wannan babban nauyi Allah ya tuhume mu a kansa? Ko da na zo nan a zance na sai hawaye zubo wa mahaifina, take rungume ni a lokacin da ni ma na fara zubar da hawaye na mai cewa, ya kai ɗana, haƙiƙa yau ka nuna min cewa na daɗe a cikin saɓon Allah, don haka daga yau zan yi ta istighfari har zuwa ranar mutuwata. Tabbas mu da iyayenmu da suka gabata muna ɗauke da ƙaton nauyi wanda kai kaɗai ne a yanzu za ka iya sauke mana shi. Idan jama'an birnin Nurul Islam suka shuɗe gaba ɗaya ba rahamar Allah, saboda haka na yarje ma ka tafi zuwa wannan gasa. Rai da mutuwa duk na Allah ne, dama fatanmu kawai shine mu sami yardar Allah. Ko da gama faɗin haka sai mahaifina ya kama hannuna ya ja ni zuwa gaban sarki ya damƙa ni a hannunsa ya ce, da izinina da kuma yadda ta na baka ɗana Hibairu a tafi da shi zuwa birnin Kisra domin ya wakilci garin nan namu mai albarka a wannan gasa. Ko wajen wannan batu sai kowa ya cika da matuƙar mamaki, mahaifiyata kuwa sai ta rugo ta rungume ta fashe da ma'anancin kuka. Ta dubi sarki ta ce, ina neman alfarmar ka ban min ɗana daga nan zuwa wayewar gari domin mu yi bankwana, saboda na san cewa in ya tafi ba zai dawo ba. Ko da jin haka sai tausayinta ya kama kowa a wajen, da yawan jama'a sai kama kuka. Shi kuwa sarkinmu sai farin ciki ya lulluɓe shi ya dubi mahaifiyata ya ce, je ki da ɗanki ke masa kallon ƙarshe, amma ki sani cewa ana idar da sallar asuba zan haɗa shi da wannan manzon sarki Zaldasi su tafi zuwa birnin Kisra. Sarki na gama faɗin hakan sai ya juya ya nufi guri, ya nufi cikin gari. Fadawansa da dakarunsa na take masa baya tare da wannan manzo na sarki Zaldasi. Nan fa jama'a suka fara yi wa iyaye na jaje tamkar ma na mutu, saboda gani ake lallai ba zan dawo gida a raye ba. Da ni da iyayena da shauran jama'ar gari muka dawo gida cikin jimami da baƙin ciki, amma ni a cikin zuciyata ko kaɗan ba ni da tunani idan na tafi ba zan dawo ba. Hasali ma abin da na yi imani da shi shine babu abin da zai gagari Allah. A wannan rana dai mahaifiyata ba ta yi bacci ba. Duk sa'ad da na farka daga bacci sai dai na ganta a zaune a gefen gadona ta ƙura mini idanuwa tana zubar da hawaye. Da ƙyar na rarrashe ta muka kwanta tare tana rungume da ni har bacci ya sace ni bata sani ba. Mahaifiyata Samsira tana tsananin ƙaunata saboda ni ne kaɗai ɗanta a duniya, kuma daga kaina Allah bai sake ba ta haihuwa ba. Ba ta da kowa a duniya face ni da mahaifina, don haka duk abin da ta ga zai raba mu shine babban maƙiyinta. Bayan an yi sallar asuba mun dawo daga masallaci ni da mahaifina, sai muka iske mahaifiyata zaune a falo, fuskarta a murtuƙe kuma idanunta sun yi sharkaf da hawaye. Ko ga ta hango mu mun shigo falon sai ta taso da sauri ta tare mu ta dubi mahaifina a fusace a karo na farko a rayuwar ta ce, saboda me zaka bayar da ɗana shi ɗaya jal daga cikin ƴaƴanka 12 domin a je a kashe shi? Ashe da na baka ƙaunarsa haka ban sani ba, kuma ni ma baka ƙaunata tunda kana so ka raba ni da rabin jikina. Ko da mahaifiyata ta zo nan a zancenta sai ni da mahaifina muka kamu da tsananin tausayinta, saboda mun san cewa tsananin soyayyar ta ce a gare ni ya sa ta yin wannan kalami. Nan take mahaifina ya janyo ta ya rungume ta akan ƙirjinsa lokacin da hawaye ya saɓoto masa cikin raɗa yadda babu mai jin abin da yake gaya mata, ya zayyade mata duk maganganun da ya sa ya amince na tafi zuwa wannan gasa.
Ko da mahaifiyata cewa wannan tafiya da zan yi daidai take da jihadi, sai farin ciki ya lulluɓe ta, ta janye jikinta daga cikin na mahaifiya ta rungume shi tana mai sa mini albarka gami da yi mini fatan sa'a da nasara. A gidanmu gaba ɗaya sai da aka cika da tsananin mamaki bisa ganin yadda mahaifiyata ta daina baƙin cikin wannan tafiya tawa, ya zama cewa ta dawo tana farin ciki fiye da kowa, kuma ba ta sake zubar da hawaye ba, har sai da muka zo yin bankwana na ƙarshe lokacin da ta yi mini sallama ta juyo mini baya ina kan doki. Sai da ta kusan shigewa cikin gida sannan ta waigo na ga hawaye a cikin idanunta. Daga wannan rana kawo yanzu na cika shekara 25 ban sake ganin iyayena ba, kuma ban samu labarinsu ba bare na san halin da birninmu ya shiga bayan tafiyata saboda babban bala'in da na fuskanta. Lokacin da jarumi Hibairu ya zo daidai nan a labarinsa sai ya ɗaga kai ya dubi Gimbiya Zuhura da sarki bisa mamaki, sai ya ga idanun Zuhura cike da hawaye saboda tausayi, amma shi sarki Kamzal idanunsa a bushe suke kuma fuskarsa a murtuƙe take babu annuri. Kawai sai ya dubi Hibairu cikin zaƙuwa ce, ina sauraron ka, maza ka ci gaba da bani wannan labari naka mai ban al'ajabi. Da kuka isa birnin Kisra me ya faru kuma yaya yanayin wannan gasa ya kasance? Ko da jin wannan tambaya sai na dubi sarki Kamzal cikin alamun rashin yadda na ce, yanzu kana nufin ka ce da ni baka halarci wannan taro ba, alhalin a nahiyar nan kaf babu sarki da bai amsa gayyatar sarki Zaldasu ba a wannan lokaci? Cikin rawan murya da alamun rashin gaskiya sarki Ganal ce, tabbas na amsa gayyatar sarki Zaldasi kuma na isa birnin Kisra, amma akasin da aka samu shine har aka gama gasar ina kwance a masauki na ba da lafiya, ban samu damar halartar dajin da aka yi gasar ba. Ko da jin wannan batu sai jarumi Hibairu ya ajiye numfashi gami da gyaran murya sannan ya ci gaba da bayar da labari kamar haka. Ni da manzon sarki Zaldasu ne kaɗai muka kama hanya muka baro birnin Nurul Islam. Lokacin da muka iso bakin gaɓar kogin da ya zagaye birninmu muka iske wani babban jirgin ruwa na fatake. Ba tare da ɓata lokaci ba wannan manzo ya biya aka shigar da mu cikin jirgin har da dawakanmu aka ci gaba da tafiya a cikin tekun. Fataken da ke cikin wannan jirgi sun kai aƙalla mutum 75, kuma maza ne da mata, matasa da tsofaffi. Kowa ka gani a cikin jirgin yana ɗauke da guzurinsa, kuma da yake jirgin na sarkin birnin Kisra ne, akwai dakaru a cikinsa masu tabbatar da tsaro, don haka babu wani bafatake da ke cikin tsoron salwantar da dukiyarsa. Daga ƙasar mu ta Nurul Islam zuwa birnin Kisra a jirgin ruwa sai da muka shafe kwanaki 11 muna ratsa teku, mu sauka a wancan gari mu huta mu ci gaba tafiya har muka isa can. Ana sauke ma gaɓar ruwa aka fito da wakanmu muka hau, ina biye da manzo Imsal a baya, mu da shauran fatake muka nufi hanyar da za ta kai mu cikin birnin Kisra. A wannan lokaci dare ya raba, kuma wannan shine karon farko a gare ni da na taɓa yin tafiya mai nisa. Duk yawo na baya wuce iyakar waɗansu 'yan ƙauyukan da ke kusa da garinmu, amma ban taɓa zuwa wani babban birni ba, sai dai na ji ana labarinsu ana cewa sun ƙawata da gine-gine na zamani. Tun daga nesa na hango birnin Kisra na zama cikakken ɗan ƙauye saboda hango gidaje masu yawa, saboda hango gidaje masu hawa-hawa na gani gami da tubali. Duk da cewa dare ne, amma an ƙawata birnin da fitilu tamkar rana. Su kansu fitilun da aka yi su a cikin waɗansu irin kwalabe mamaki suka dinga bani. Abin da na ayyana a cikin raina shine, anya ko ba aljanu ba ne suka ƙawata wannan birni? Da muka iso bakin ƙofar garin sai ga dakarun tsaro suka duba kowa, kuma aka duba kayan kowa, sannan aka buɗe mana ƙofa muka shiga. Ho ho, ai muna shiga cikin birni na Kisra na wangame baki saboda tsananin mamaki, musamman muka durfafi hanyar zuwa gidan sarautar su. Duk inda muke takawa da kafafun dawakanmu babu ƙasa, ko ina dutsen jauhar ne aka shimfiɗa a katangar gidan sarautar, kowacce da dutsen murjani aka yi ta. Muna shiga cikin harabar gidan sarautar kuwa sai na gaba ɗaya ginin gidajen ciki da dutsen yaƙutu aka yi su. Duk ƙofar da muka iso sai mun iske masu gadi aƙalla mutum 40, kuma sun kasance samudawan dakaru masu tsananin ƙwarjini da ƙira ta sadaukai, ɗauke da muggan kayan yaƙi. Amma da zarar sun ga manzo Imsar sai su buɗe mana ƙofa mu shiga. A haka dai sai da muka ratsa ta cikin ƙofofi 9, fadoji 11, ina ta kalle-kallen abin al'ajabi, ina mamakin yadda mutane suka shagala da duniya haka tamkar ba za su mutu ba, abin ne su cikin ƙasa. Abin da zuciyata ke wasafawa shine, wai shin yaya cikin turakar sarkin Kisra za ta kasance, kuma a cikin wace irin daula 'ya'yansa da matansa suke?
Lokacin da muka iso fada ta 11 ne aka tsayar da mu muka sauko daga kan dawakanmu, waɗansu bayi biyu suka karɓi dawakan suka tafi da su. Kawai sai Imsar ya kama hannuna ya ja ni zuwa wani ɓangare daban, ya kai ni zuwa cikin wani ƙasaitaccen gida. Ashe nan ne masauƙina. Ko da ya shiga da ni cikin ɗakin bacci na ne alba da wani lintsemen gado mai ɗauke da shimfiɗu masu taushi, sai ya ce da ni, a nan za a kwana, sai gobe da safe zan zo na kai ka wajen sarki na gabatar masa da kai. Ko wajen haka sai tsoro ya kama ni, domin gani nake ina hawa kan gadon zai haɗiye ni. Kafin na buɗi baki na ce wani abu, tuni Imsar ya janyo ƙofar ɗakin ya rufe ruf, ya bar ni kaɗai a cikin ɗakin cikin alamun tsananin tsoro. Na je na rinƙa danna shimfiɗar gadon da hannaye na biyu domin na gani ko ba zai cutar da ni ba. Ko da na ga babu wata matsala sai na faɗa kan gadon na kwanta. Abinka da gajiyayye, nan da nan bacci ya sace ni, ban farka ba sai da gari ya waye. Hasken rana ya shigo cikin ɗakin ta taga ya bugi fuskata. A firgice na miƙe zaune zumbur, kawai sai na arba da waɗansu kyawawan kuyangi guda uku a tsaye a gabana, ga abinci a faranti a hannun kowacce. Nan take suka ajiye abincin bisa wani babban teburi da ke kusa da gadon barci na, sannan suka kama ni suka tashe ni tsaye suka kai ni kewaye da nufin su yi min wanka. Kawai sai na daka musu tsawa suka firgita, na kora su waje, sannan na yi wanka na. A zuciyata kuwa cewa nake yi, in ban da aikin kafirci da aikin masha'a, ya za a yi a ce ‘yan mata su yi wa saurayi kamata wanka? Bayan na gama wanka na kintsa kuma na gama cin abinci kenan, sai na jiyo tambura gami da bushin algaita daga can wani ɓangare na gidan sarautar. Hakan ne yasa na gane cewa Sarki Daldasi ya fito fada. Faruwan hakan ke da wuya sai ga Imsar ya shigo da sauri a cikin tufafi irin na fadawan Sarki Daldasi. Cikin hanzari ya kama hannuna muka fice muka nufi fadar. Muna sauri sauri gudu gudu muka nufi babbar fada da gidan sarautar. Nan fa na rinka ganin mutane da yawa kala kala daga sassan duniya duk sun nufi babbar fadar ta Sarki Daldasi. Idan mutum ya ga tsananin yawan jama'ar da ke ƙoƙarin shiga wannan fada, sai ya yi cewa mutanen duniya ne kaf za su yi taro. Lokacin da muka shigo cikin wangamemiyar fadar kuwa, wacce girmanta ya ninka na birnin Manorul Islam sau uku, sai na cika da ɗimbin al'ajabi. Abin da ya firgita ni shine dutsen lu'ulu'u ne, saboda haskensa da ƙyallinsa ma mutum na iya ganin fuskarsa ga jikinsa a kai tamkar madubi. Sama rufin fadar kuwa gaba ɗaya da jan zinare aka yi shi. Kafin mutum ya kusanci inda karagar Sarki Zaldas take, sai da muka yi tafiyar sa'a 3 a ƙasa, har sai da na gaji kuma na ƙosa. A gefe na dama na fadar, tun daga farkonta har zuwa inda karagar mulki take, fadawan Sarki Zaldas ne a tsaitsaye gaba da baya. A ɓangaren hannun hagu na kuwa jaruman gasar farautar ne a jere su da yawa, a bayansu kuwa dakarun Sarki Zaldas ne waɗanda suka zagaye fadar gaba ɗaya. Ko da na dubi jaruman gasar sai zuciyata ta buga da ƙarfi kuma hankali na da gunzuma ainun. Ba komai ba ne ya haddasa hakan ba face ganin cewa gaba ɗayan jaruman gasan babu ɗan ƙasa da shekara 25, kuma dukkaninsu sun kasance girda-girda, gabza-gabza, wato dogaye ga kauri kuma ga ƙira ta sadaukantaka, kuma kowannensu hannayensa, kaurinsa da ƙugunsa cike yake da guraye da layu na tsafi. Ni kuwa in ban da wata ‘'yar guntuwar laya guda ɗaya da ke wuyana, ba ni da komai. Ita ma wannan laya ba komai ba ne a cikinta face kalmar shahada. Haka mahaifina ya ban labari. Haka dai ne ta wuce ‘yan uwana jaruman gasa ina ƙare musu kallo, zuciya tana ci gaba da daka, su kuwa sai ƙyalƙyala min dariya suke suna nuna cewa ga wani yaro wanda iyayensa suka gaji da shi. Ni dai ban tanka wa ɗayansu ba har muka iso dab da karagar Sarki Zaldasu muka zube ƙasa bisa gwiwoyinmu don girmama shi. Ina ɗago kaina na yi alba da wani jarumin gasar a gefen hagun Sarki Zaldasu wanda ya matuƙar girgiza ni ya bani mamaki. Ba wani ba ne face matashin saurayi wanda shi ma shekarunsa ba za su haura nawa ba. Ko riga babu a jikinsa sai tarin guraye da layu na tsafi, jikinsa a murɗe yake fiye da nawa, ya tara ƙwanji da jijiyoyi, kai da ganinsa ka san cewa ya cika sadauki. Ina haɗa ido da shi sai ya murtuƙe fuska tamkar ya ga baƙin kumurci. Ko da ganin haka sai na yi sauri na sake sunkuyar da kaina ƙasa. A daidai wannan lokaci ne Imsar ya gabatar da ni a gaban Sarki Zaldasi a matsayin jarumin gasar da zai wakilci birnin Nurul Islam. Ko da jin haka sai Sarki Zaldasi ya miƙe tsaye daga kan karagarsa, ya taka gajeriyar matattakala da ke gabansa, ya sauko ya kama kafaɗuna ya tashe ni tsaye ya ƙura mini idanu, kawai sai ya bushe da dariya. Ai kuwa sai fadawansa da shauran gaba ɗayan jama'ar da ke cikin fadar ma suka kama ƙyalƙyala dariya, har sai da Sarki Zaldasi ya tsuke bakinsa, sannan fadar ta yi tsit tamkar babu mutum ɗaya mai numfashi a cikinta. A sannan ne Zaldasi ya nuna min wannan jarumin gasa sa'ad da ya ce, "Ka ga wancan yaron, shi ne Samaza Gudu, ka bar ganinsa yaro kamar kai ka raina shi, to ya fi manya da yawa a cikin jaruman nan haɗari kuma zai iya lashe wannan gasa. Tabbas mutanen birnin ku sun yi ganganci da suka turo ka wakilce su, kuma inda ba su turo kowa ba da sai na afka musu na baje garin gaba ɗaya. Duk da cewa garinku ne kaɗai garin da yake baiwa dukkanin sarakunan nahiyar nan tsoro. Tabbas iyayenka da sarkinku ba sa ƙaunarka, kawai so suke ka mutu." Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Zaldasi ya juya ya koma zuwa kan karagarsa ta mulki ya zauna, sannan ya dubi wani bafadansa ya masa inkiya. Take bafadan ya fito tsakiyar filin fadar ya tsaya ya dubi jama'a, sannan ya dubi jaruman gasar ya ce, "Manyan baƙi daga sassan ƙasashen duniya, sarakuna, attajirai, talakawa da jaruman gasa. Sarki Zaldasi ya gaishe ku kuma yana yi muku lale marhaban da kuka amsa gayyatarsa kuka halarci wannan gagarumar gasa ta farauta wacce ba a taɓa yin kamar ta ba a duniya. A halin yanzu ma jaruman gasa mutum 21,077 daga birane daban-daban na wannan nahiya tamu da sauran nahiyoyi na duniya. Ina mai sanar da ku cewa gobe za a fara wannan gasa, za a shiga cikin dajin Sairul ne gaba ɗaya, wato jaruman gasa, alƙalan gasa da kuma 'yan kallo, waɗanda za su iya siyar da rayukansu ko su kare kansu domin morewa idanuwansu da kallo. Yanayin wannan gasa shine za a shiga farautar wani takadarin zaki ne mai suna Nurul Maut domin a kashe shi a zo da gawarsa nan gaban Sarki Zaldasi. Fiye da shekaru 80 baya wannan zaki mai suna Nurul Maut ya hana shiga dajin Sairul domin duk wanda ya shiga baya fitowa kuma har abada ya ɓata kenan, ko gawarsa ba za a gani ba. Shi dai wannan zaki sihirtacce ne, an tabbatar da cewa kaifi da tsini ba sa tasiri a jikinsa, kuma komai yawan dakaru, komai iya yaƙinsu da ƙarfin sihirinsu, in dai suka yi alba da shi sunansu gawa. Shi kansa Zaldasi kimanin shekaru 7 baya da ya shiga dajin Sairul domin ya kashe Nurul Maut da ƙyar ya dawo gida a raye cikin mugayen raunuka. Bisa wannan dalili ne Sarki Zaldasi ya shirya wannan gasa, kuma duk wanda ya kashe wannan zaki ladansa shine sarki zai bashi auren ‘yarsa Gimbiya Lasmin, sannan zai raba wannan birni na Kisra biyu ya bashi mulkinsa, sannan ya maida shi ɗaya daga cikin manyan fadawa. Ko da gama faɗin haka sai aka buga tambari kuma aka busa algaita. Faruwar hakan ke da wuya sai ga Gimbiya Lasmin ‘yar Sarki Zaldasi ta fito daga cikin gidan sarautar ta ratso cikin tsakiyar fadar, kuyangiyar dakaru na musamman na take mata baya. Ho ho ho! Allah shi ne ke ikonsa, haƙiƙa halittun Allah yawa gare su, babu wanda ya san adadinta sai dai shi da ya halicci kayansa. Lokacin da Gimbiya Lasmin ta ratso cikin tsakiyar fadar Sarki Zaldasi, sai gaba ɗayan mazajen da ke wajen suka ɗimauce suka fita daga hayyacinsu saboda ganin tsananin kyawunta da kyawun siffar jikinta. Wasu da yawa ba san sa'a da suka wangame bakunansu ba suna da lalai yawu, wasu kuwa sambatu suka kama yi kamar sun zautu. Kyawun Gimbiya Lasmin ya fi ƙarfin a wasafa shi, sai dai abin da idanu suka gani kawai. Jama'a da yawa suna zargin cewa Lasmin ba mutum bace zalla saboda ganin yadda kyawun nata ya wuce tunanin mai tunani. Babu wani abu wanda mutum zai iya kwatanta ta da shi don bayyana kyawunta. Kai tsaye Gimbiya Lasmin ta wuce zuwa inda Sarki Zaldasi ke zaune, fuskar ta cike da annuri tamkar wata daren 12. Tana ta yin wani irin murmushi mai taushin gaske wanda ka iya sa mutum ya manta ga duk wani baƙin cikin rayuwarsa. Lasmin ta zauna a kan kujera da ke dab da karagar sarki, suka yi kuskus irin na ɗa da mahaifi cikin raha da annashuwa, sannan ta waigo ta fara kallon jaruman gasar da ke cikin fadar tun daga kan jarumi na farko. Ko ta zo kaina sai ta tsaya ƙyam ta ƙura mini ido ko ƙiftawa ba ta yi. Lokacin da ni kaina na ji zuciya ta buga da ƙarfi kuma kunya ta baibaye ni, don haka sai na yi ƙasa na sunkuyi da kaina ƙasa. A wannan lokaci Samaza Gudu ne a kusa da ni, don haka shine jarumi na gaba wanda ya kamata kalla, amma sai ta ƙi da daina kallo na. Hakan ne ta sa jarumi Samaza Gudu ya fusata ainin, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Nan take ya ji ya tsane ni tamkar yadda ya tsani mutuwarsa saboda tsananin kishi. Kawai sai ji ne ya yi mini raɗa a kunne ya ce, "Kai yaro, na fuskanci cewa sa'arka tana da yawa a cikin nan. Gaba ɗayan jaruman gasa kai ne kaɗai wanda Gimbiya Lasmin ta ƙura maka idanu, tana raba ta ƙura maka idanu ta kuma ta daina ci gaba da kallon ka.
To ka sani cewa na rantse da darajar iyayena, idan har ban lashe wannan gasa ba na mallaki Gimbiya Lasmin, to babu wanda ya sai mallake ta, sai dai mutum ya samu wani ladan daban. Ko da jin wannan batu sai na dubi Sa Maza Gudu cikin murmushi na ce, ai kuwa kishi zai kashe ka a banza, domin ina ji a jikina cewa ni ne zan lashe wannan gasa kuma sai na mallaki Gimbiya Lasmin, kana ji kuma kana gani. Kafin Sa Maza Gudu ya buɗe baki ya sake maida min da wani martani, sai kawai muka ji wannan bafade na sarki ya ce, ya ku jama'a, sarki ya ce ne muku albishir da cewa gobe za a yi shiri a tafi dajin Sairul domin fara yin wannan gasa, kuma za a kammala ta ne a cikin kwanaki 3 rak. Duk jarumin da ya samu nasarar kashe wannan zaki mai suna Norul Mod kafin rana ta faɗi bai iso nan fada ba, to ya sha wahalar banza a wannan rana ta uku. Da wannan muke muku sallama, kowa zai da wannan muke sallamar kowa, sai gobe da safe ake buƙatar kowa ya zo nan fada domin a yi wannan gagarumar tafiya cikin dajin Sairul. Ko da gama faɗin hakan sai sarki Zaldasi tare da ‘'yarsa Gimbiya Lasmin suka miƙe tsaye, suka sauko daga kan tudun da kujerun su suke, suka nufi hanyar fita daga cikin fadar suna riƙe da hannun juna. A lokacin da gaba ɗayan jama'ar da ke cikin fadar suka dukar da kawunansu ƙasa saboda biyayya, sai Lasmin ta iso bakin ƙofar fita daga cikin fadar, sannan ta waigo, ai kuwa sai muka haɗa idanu da ni da ita, ta yi mini wani irin murmushi mai taushi mai ɗauke da alamar tambaya wanda ya ɗimauta ni, na ji kamar an bani sarautar duniya. Sannan ta juya suka ƙule mana da gani gaba ɗaya. A sannan ne taro ya watse, kowa ya kama gabansa, mutanen gari suka tafi zuwa gidajensu, mu kuma baki muka tafi zuwa masaukinmu. Lokacin da na isa masauƙina sai kuyangi suka kawo mini abinci mai rai da lafiya, amma sai na ƙurawa abincin idanu na kasa ci. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face da zarar na ɗauko loma guda zan kai bakina sai na rinƙa ganin hoton fuskar Gimbiya Lasmin a kai. Ko da ganin haka sai hankali na da gunzuma ainihin, saboda na gane cewa tabbas na kamu da tsananin son wannan 'yar sarki. Wata zuciyar ta ce da ni, amma dai kai wawa ne kuma shashasha. Akan wani dalili za ka kamu da son abin da ba za ka samu ba? Shin baka ga irin gawurtattun jaruman da suka shiga wannan gasa ba ne, waɗanda suka fi ka ƙarfi, jarumta, tsafi da komai? Ai ko a mafarki ma kada ka yi tunanin za ka iya mallakar Gimbiya Lasmin. Haka dai na ci gaba da wannan tunani har na gaji, sannan na ci abincin, na je na yi alwala na yi sallah. Bayan na idar da sallah sai na ɗaga hannayena sama na shiga yi wa Allah kirari, ina mai ambatan sunayensa tsarkaka, na ce, ya sarkin da ba shi da abokin tarayya, kai ne mai ɗaukakawa da ƙasƙantarwa, babu wani abu da zai gagare ka. Allah, ka sani cewa ƙarfina da wayona ba zai sa su ba ni nasarar komai ba a cikin wannan gasa, don haka ba ni da wani abin dogaro sai kai, na miƙa dukkan lamurana a gare ka. Allah, ka sani cewa idan na lashe wannan gasa na samu babbar daman da zan tallata addininka da ita, saboda haka ƙarfafe ni da ƙarfinka na sami wannan nasara. Burina shine na jaddada kalmarka a doron ƙasa, ko da kuwa ba zan mallaki Gimbiya Lasmin ba. Haka dai jarumi Hibiru ya cika addu'arsa da sake kiran sunayen Allah, sannan ya je ya kwanta. Washe gari kuwa da safe ƙofar gidan sarautar sarki Zaldasi ya tumbaɗa da mutane, ana jiran sarki ya fito a tafi zuwa bakin dajin Sairul inda za a gabatar da gasar farauta. Inda a ce mutum na tsaye a wannan wuri, idan ya ga ɗimbin jama'a da suka yi dandatso, sai ya rata gaba ɗayan mutanen duniya ne suka taru. Hakika masu mulki suna yin abin da suka ga dama, kuma duk wanda ya tumbatsa a mulki da kuɗi dole ne a yi masa biyayya, tunda sawun giwa dole ne ya take na raƙumi. Gaba ɗaya manyan sarakunan da suka zo wannan gasa sai da suka yi jiran fitowar sarki Zaldasa har tsawon sa'a 2 sannan ya fito. Bayan kowannensu ransa ya ɓaci bisa ganin yadda aka ƙasƙantar da darajarsu. Da fitowar sarki Zaldasi sai aka gan shi tare da ‘yarsa Gimbiya Lasmin bisa ingarmar dawakai farare guda biyu tare da dakaru, bayi, barori da kuyangi suna take musu baya. Ba tare da ɓata wani lokaci ba sarki Zaldasi ya dubi sarakunan da sauran manyan baƙi cikin izza da jin ƙai tare da taƙama ya ce, ku yi haƙuri na ɓata muku lokaci ban fito da wuri ba, hakan ya faru ne sakamakon ‘'yata Gimbiya yau ta makaro ba tashi daga barci da wuri ba. Na san cewa kowa ya fito da shirin yin kwana 3 a bakin dajin Sairul, to amma ina mai yi muku albishir da cewa duk abin da kowa zai ci ya sha a cikin wannan daji na tsawon wannan kwanaki 3 ni zan samar da shi. Ko da ganin faɗin hakan sai sarki Zaldashi ya ɗaga hannu yana mai bada inkiya a fara tafiya. Nan take kuwa dakaru suka fara wucewa gaba, sannan alƙalan gasa, jaruman gasa, sai mu 'yan kallo na jama'ar gari da shauran baƙi. A wannan rana Gimbiya Lasmin ta yi shigar kaya ne masu launin ruwan ƙwai, hatta mayafinta, takalminta da abin adon gashinta Duk launin ruwan ƙwai ne. Haƙiƙa shigar ta ƙara mata kyau matuƙa, kuma hakan ne ya sa mazaje suka sake ɗimaucewa, musamman jaruman gasa, domin nan take suka ayyana a ransu daidai da dai su rasa Gimbiya Lasmin gwara ma su rasa rayuwarsu a wannan gasa. Ko da Gimbiya Lasmin ta ga kowa ita yake kallo, amma shi jarumi Hibairu ko kallonta bai yi ba, sai ta kawo tsananin mamaki kuma hankalinta ya dugunzuma, domin wannan ne karo na farko bata taɓa ganin saurayin da bai ɗimauce ba sakamakon yin alba da ita. Abin da bata sani ba shine tsananin kunya da kawaici ne yasa baya son ya dinga kallonta, kuma baya son santa da beginta su ci gaba da addabar zuciyarsa kamar yadda sauran mazajen da ke wajen, domin ya lura da yadda samari da yawa suke neman zaucewa a kanta. Sai da aka shafe sa'a 3:30 ana tafiya daga birnin Sarki Zaldasi, sannan aka iso bakin ƙofar dajin Sairul. Da isowa sai aka yaɗa sansani, aka shiga kafa tantuna, kowane sarki da jama'ar suka kafa tantuna a wuri daban-daban, haka ma shauran manyan baƙi da shauran baƙi. Nan take aka ga bayi da kuyangin Sarki Zaldasi sun fara ɗora manyan tukwane bisa murhu, ana kunna wuta domin cin abinci. A sannan ne kuma wasunsu suka fara fitowa da man da 'ya'yan itatuwa iri-iri tare da ruwan sha suna rabawa zuwa ga kowane sansani, sai da ya zama cewa ko ina da ina abinci da abin sha ya yalwata, babu wanda ya taɓa jakar guzurinsa. Tunda Sarki Zaldasu da ‘yarsa Gimbiya Lasmin suka shiga cikin tanti ba su fito ba har sai da rana ta faɗi, dajin ya yi sanyi lokacin da wata irin iska mai ƙarfi ke kaɗawa. Sannan aka busa algaita aka buga tambari, ko da jin haka sai kowa ya shiga shiri, aka mimmiƙe tsaye aka taho zuwa sansanin Sarki Zaldasi. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Sarki Zaldasi da Gimbiya suka fito daga cikin tanti suka tsaya, take Zaldasi ya sa aka kirawo gaba ɗayan jaruman gasar suka taru a gabansa. A wannan lokaci ne Gimbiya Lasmin ta fara kallon su ɗaya bayan ɗaya domin ta ga jarumi Hibairu, amma sai daga babu shi a cikinsu sai jarumi Samaza Gudu wanda shi ne kusan sa'ansa, kuma tana haɗa idanu shi ta ga ya ƙura mata idanu yana mata murmushi. Kawai sai ta daka masa harara ta kawai da kai tana mai ci gaba da kallon shauran jaruman gasar cikin alamun damuwa. Nan take Samaza Gudu ya ji wani irin kishi ya turnuƙe shi, saboda ya gane cewa ni take so ta gani, kuma rashin ganin nawa ne ya ɗaga mata hankali ainun. Ba komai ne yasa na makara ba wajen amsa wannan kira ba na Sarki Zallasu face tun lokacin da aka sauka a bakin wannan daji sa'ad da aka shiga tantuna, sai na ji na ƙagu da na shiga cikin dajin na Sairul, ba don komai ba sai saboda iya yawon farautar da ne a can birnin mu ban taɓa ganin daji mai ban sha'awa ba kamar wannan na Sairul, saboda komai nasa daban ne da na irin shauran dazuka. Dajin na ɗauke da manyan bishiyoyi dogaye ababen sha'awa, sannan akwai manyan koramai da fadamomi, ga tsuntsaye da shauran ƙananan dabbobi, amma manyan dabbobin ma tamkar babu su a cikin dajin. Babu wanda ya san lokacin da na shiga cikin dajin Sairul ba tare da na ji an baiwa shauran jaruman gasa umarnin shiga ba, sai da na shafe sa'a 9:30 ina tafiya a cikin dajin nan ban haɗu da dabbar da ta haura kare a girma ba face manyan macizai waɗanda ta gabansu nake giftawa, amma ko kallo ban ishe su ba. Su dai waɗannan macizai sun kasance manya-manya masu fuska-fuskan kawuna da kuma ƙwala-ƙwalan idanu ababen tsoro, suna da matuƙar ƙwarjini da ban tsoro, kuma jaruntakar mutum idan ya komai jaruntakar mutum idan ya alba da su sai ya firgita. Amma sai gashi cikin ikon Allah ina wucewa ta gabansu lafiya lau, ko kyakkyawan motsi ba sa yi, bare ma su kawo mini hari. Duk sa'ad da na ji yunwa ko ƙishirwa sai na buɗe wata 'yar ƙaramar jaka ta guzuri wadda na rataya kafaɗa ta na ɗauko gasasshen nama ko ruwa, ko sau ɗaya ban yaɗa zango ba. Tun da na shigo cikin jejin nake ta karanta addu'o'i ina neman tsari a cikin zuciyata, hakan ne ma yasa na ji ko tsoro ba na ji. Kwatsam ina cikin wannan tafiya sai na ji wani irin gurnani mai tsananin ban tsoro ya cika dajin gaba ɗaya. Ba wai gurnanin ba ne ya tsorata ni face rashin sanin daga inda ya fito da kuma rashin ganin dabbar da ta yi shi. Gunanin na ji shi ne a gabas da yamma, kudu da arewa da kuma sama da ƙasa. Hakan na nufin cewa abin tsoro yana nan a ko'ina kuma a koda yaushe zai iya fitowa ta ko'ina. Cikin sa'a sai na ji baki na ci da kiran sunayen Allah ina neman tsarinsa da taimakonsa. Maimakon na cigaba tafiya sai na tsaya cak a inda nake, na dafa kuban takobi na ina mai gyara tsayuwa. Kawai jira nake na ga ta inda dabbar za ta taso min na tare ta mu fafata. Tsulum sai ga wani narkeken zaki ya bayyana a gabana, tazarar da ke tsakaninmu bata wuce taku 20 ba. Tun da na zo duniya ban taɓa ganin zaki mai girma, ƙwarjini da ban tsoro ba irinsa. Kallo ɗaya na yi wa zakin tabbatar da cewa riƙaƙƙe ne kuma tsohon gaske, Allah ne kaɗai zai iya cewa ga iya adadin shekarunsa a duniya. Kai da gani ka san cewa yawan daɗewar zakin na da nasaba da ƙarfin sihirin tsafin da ke jikinsa.
Take na gane cewa lallai wannan zakin ne da ya gagari kowa, kuma shi ake so a kashe cikin wannan gasa ta farauta wadda Sarki Zaldasi ya shirya. Nan fa muka ƙura wa juna idanu ni da zakin, aka rasa wanda zai afka wani tsakaninmu, muka rinƙa yin kallon kallo. Shin shakkar juna muke yi ko kuma kowannenmu akwai shirin da yake yi? Amsar da na kasa baiwa kaina kenan. Kawai sai na jiyo sautin bugun tambarin sarki gami da bushin algaita daga can farkon dajin. Kawai sai na jiyo da baya na falfalo da albabban gudu ina mai karanta wata addu'a ta musamman. Ai kuwa sai gashi ina yin wani irin gudu na ban al'ajabi tamkar gudun kibiya yayin da aka sako ta daga cikin baka da gawurtaccen sadauki ya taɓe. Nan da nan cikin daƙiƙu kaɗan na ga na iso inda muka kafa sansani. Cikin sauri na kutsa cikin mutane na isa can gaba inda jaruman gasa suke, na shiga cikinsu na tsaya ina faman haki, zuciyata cike da zulumi da tunani. Ba kawai nake tunani ya face wai shin wannan zaki ya biyo ni kuwa? Amma ai inda ya biyo ni ko da bai cin mini ba ya kamata a ce shi ma yanzu ya iso nan. A daidai wannan lokaci ne Sarki Zaldasi ya buɗe baki ya ce, ya ku jaruman wannan gasa, ku sani cewa yanzu ne zan ba ku umarnin shiga wannan daji domin ku farauto zakin nan Nurul Maut, wanda duk ya samu nasarar kashe shi daga cikin ku ya zo da shi nan gabana shine zakaran gasa wanda zai zamo mijin gimbiya kuma ya mulki rabin ƙasata, ko ya karɓi dukiya mai ɗan yawan da bayansa ma ba za su talauci ba. Za ku shiga cikin wannan daji tare da jajirtattun alƙalan gasa waɗanda su ne za su bayar da tabbacin wanda ya lashe gasa bisa gaskiya. Da wannan furuci nake yi muku ban kwana, wanda duk ya rasa rayuwarsa a cikin wannan daji za mu girmama gawarsa kuma mu daraja kabarinsa yadda har abada ba za a manta da shi ba. Kuma da tsawon kwanaki 3 na farautar Nurul Maut a cikin wannan daji. Ko da na faɗin hakan sai Sarki Zaldasi ya ɗaga hannu, take kuwa aka busa wani ƙaho irin na farauta. Take gaba ɗayan jaruman gasan suka juya da baya suka ruga zuwa cikin dajin Hairul, dajin Sairul. Ko da wajen da jaruman ke tsaye zama wayan sai ya rage shaura mutum ɗaya a tsaye, kuma ba wani ba ne face jarumi Hibairu. Kawai sai ya dukar da kansa ƙasa cikin girmamawa ya gaida Sarki Zaldasi da Gimbiya Lasmin, sannan ya ɗago kai ya dubi Lasmin ya yi mata wani irin kallo mai ɗauke da murmushi, kuma ya ɗaga mata hannu yana mai yi mata nuni da cewa lallai zai lashe wannan gasa. Kawai sai Hibairu ya juya da baya ya falfala da masifaffen gudu bisa mamaki. Sai a ganin da nan Hibairu ya riski sauran 'yan uwansa abokan gasar, ya kutsa da tsakiyarsu har ya riski waɗanda suke kan gaba. Cikin kaɗuwa Gimbiya Lasmin ta dubi Sarki Zaldasi ta ce, ya kai abba na, anya ko wannan matashin saurayin mutum ne? Dubi fa yadda yake yin wani irin gudu na ban al'ajabi har yana tserewa manyan zaratan jarumai. Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Zaldasi ya bushe da dariya, al'amarin da ya baiwa Lasmin mamaki kenan. Daga can kuma sai ta ga ya tsuke bakinsa ya yi shiru ga barin dariyar, kuma ya dubi da cikin nutsuwa ce, ai wannan ƙarfin gudun nasa ba komai ba ne, abin buƙata kawai shine ya zo da gawar sarki, ya zo da gawar zaki Nurul Maut. Wataƙila da yawa daga cikin jaruman gasar sun fi shi ƙarfin gudu, kawai sun ƙi nunawa ne saboda ai sai miya ta ƙare sannan ake sanin maci tuwo. Me aka yi yanzu? Wasa farin girki. Kada ki manta cewa kwana 3 za a yi a cikin wannan daji ana farautar zakin. Kin ga ashe duk jarumin da ya bayyana dukkanin ƙarfinsa ga dukkan shirinsa a yanzu ya zama cikakken wawa. Ko da jin wannan batu sai Lasmin ta girgije ta ce, kai ni dai ina ganin cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Akwai alamun cewa wannan yaro zai iya taɓuka abin kirki. Ko da jin haka sai Sarki Zaldasi ya murtuƙe fuska ya dubi Lasmin a fusace a karon farko a rayuwarsa a gare ta. Al'amarin da ya razana ta kenan ainihin jikinta ya kama kirma. Sarki Zaldasi ya ce, inda kin san wane ne Hibairu da kuma hatsarin da za mu shiga idan ya lashe wannan gasa, da baki faɗa ka ba. Idan ma baki san dalilin da ya sa na kai wa ƙasarsa takardar gayyata ba zuwa wannan gasa, to yanzu ki sani cewa bisa binciken da na yi a hallagar tsafi na gano cewa nan gaba mutanen ƙasar za su yi ƙarfi sosai har su zo su mulki wannan nahiya gaba ɗaya, kuma su rushe addininmu da al'adarmu waɗanda muka gada tun iyaye da kakanni su shimfiɗa tasu. Hanya ɗaya ce kawai za mu yi mu ga bayansu, ba wata hanya ba ce face mu kama sarkin mafarautansu da dukkanin zuri'arsa mu kashe su, saboda ta tsatsansa ne za a samu wanda zai kawar da komai namu. Bisa binciken nawa, sarkin mafarautan nasu matarsa ɗaya jal a duniya, kuma ɗansa ma ɗaya ne jal, kuma ba wani ba ne ɗan nasa face wannan yaro Hibairu wanda suka turo ya wakilci ƙasar tasu a wannan gasa. Burina shine Hibairu ya mutu a cikin wannan gasa a cikin dajin Hairul, kuma tabbas na san cewa mutuwar zai yi, tunda duk duniyan nan ban ga wanda zai iya kashe zaki Nurul Maut ba.
Kuma kin sani cewa duk wanda ya arba da shi sai ya mutu. Ina mai tabbatar muke cewa gaba ɗayan jaruman gasar nan har da ma alƙalan gasar da suka bi su mutuwa za su yi. Ko da Sarki Zaldasi ya zo nan a zancensa, sai hankalin Gimbiya Lasmin ya ɗugunzuma ainin, tausayin gaba ɗaya jama'ar da suka shiga dajin ya kama ta. Nan take idanunta suka ciko da ƙwalla har hawaye zuwa mata. Ta dubi Sarki Zaldasi cikin fushi ta ce, "Haba ya kai abba na, yanzu ashe saboda rai guda ɗaya kake son ka hallakar da waɗansu dubban rayukan, kuma shine kaɗai dalilin da yasa ka shirya wannan gasa? Ashe ba don ka samo mini mijin aure ba ne? Idan har wannan saurayi Hibai da kake so ka kashe, me yasa ba za ka kashe shi ba shi kaɗai, ka bar shauran jama'a su koma zuwa garuruwansu? Kada fa ka manta cewa za ka raba iyaye da ‘'ya'yansu ne, kuma za ka raba mataye da mazajensu kamar da su gwagware, kuma za ka zama baƙin takobi mai raba ‘'yan uwa da masoya." Ko ta zo nan a zancenta, sai mahaifinta ya juyo a fusace dube ta. Wannan dalili ne sa ta yi shiru cikin shakku. To, ni ma da ya ganin Sarki Zaldasi ya fusata, ni da ke bayan Gimbiya Lasmin ya sa na firgice na tsaya tsak. Wannan shine ƙarshen littafin Sa Maza Gudu, littafi na biyar na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini. Kada a manta dai a yi mana subscribe a tashar mu ta Hausa Novel TV, kuma a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Tafiya na tafiya a cikin karatun littafin Sa Maza Gudu, kada a manta mun fara wannan karatu tun daga littafi na ɗaya, kuma alhamdulillah tun da muka fara wannan karatu kusan littafi na ɗaya ne kawai muka gugutsire shi da gaba ɗaya. Shirin littafin muna kawo su ne complete complete, wanda mintukan su baya gaza mintuna 40. So na baya ma suna haura mintuna 40 har suna tafiya mintuna 45. Ƙwarin gwiwanku, sharing naku, comment naku, liking naku, views naku su ne za su tabbatar da cewa kuna bibiyan wannan littafi kuma kuna jin daɗin shi. Hakan zai sa mu dinga kawo muku shi a koda yaushe. Dalilin da yasa ba ma son kawo littafi idan muka fara littafi muke bari shine gaskiya yanayin da muke ganin engagement na littafi baya burge mu. Haka nan kamar cewa ku da muke saka muku littafin ba kwa buƙata, shi yasa muke ajiye littafin a gefe mu ɗaukan wani littafi. So amma wannan littafi mun ga kuna ba da haɗin kai sosai, insha Allahu za mu ƙarasa muku shi har zuwa littafi na tara wanda shi ne na ƙarshe. Yanzu gashi muna littafi na biyar mun iya da shi, gobe za mu ɗora littafi na shida, shi ma insha Allahu za mu kawar da shi goben nan. Jibi mu ɗora da na bakwai, gata na takwas, gatan gata, har zuwa inda za mu ƙarƙare. Kada a manta an saurari littafin daga bakin ne Shirahi Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi.